اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Asabar 23 ga watan Rabi'il Awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da 1 ga watan 12 kalandar Nasara yau 2018. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajizu fi Fiqhi Sunnati wal Kitab Aziz, na Dr. Abdul Azim bin Badawi Al-Halabi. Muna cikin kitabu sala, matattaran sallah. Mai bayanai dangane da abin da ya shafi wato ita sallah da kanta, me ake nufi da sallah, da kuma rukunin sallah da wajibobinta da kuma sunnoninta, har zuwa inda muka yi bayani dangane da ainihin as-sunanu kauliya da sunanu alfi'iliya. Daga cikin sunnonin sallah akwai sunnoni waɗanda suke ainihin da baka ake fada, akwai waɗanda kuma ake ainihin wato sunnoni ne waɗanda ainihin ta aiki da gabbai ne ake aikata su, wanda dukkan waɗannan baki ɗaya mun yi bayani. Abinda muke so mu a kara ainihin ganewa shine a kore shi muna fadakarwa dangane da ita sallah da kuma dukkan wata ibada da bawa yake yi, ya tabbatar cewa ibada da yake yi ne, sallah ce ko ainihin aikin haji ko azumi, yana yi ne domin neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka ɗauki sallah a matsayin kana sallah ne domin kawai kana sallah ne. Kullum muna wannan bayani, kada ka zanto kana sallah domin yin sallah, a'a, ka yi rinka yin sallah domin neman yardan Allah. To idan ka ga mutum na haka dai yana sallah ne domin neman yardan Allah, to babu shakka zai ƙoƙarin kiyaye dokokin da ke cikin sallah, zai ƙoƙarin kiyaye hukunce-hukuncen da ke cikin sallah, zai samu natsuwa a cikin sallah. Sa'annan kullum idan lokacin sallah ta riga ta yi, zai rinka jin daɗi cewa kamar lokacin sallah ta yi. To wannan babu shakka alama ce ta imani ga dan adam ko ga musulmi. Idan lokacin sallah ta yi, idan lokacin sallah ta yi, to zai ji daɗi cewa lokacin sallah ta yi. Amma wanda shi a kore shi na tunanin yanzu kam alhamdulillah mun gama sallah, yanzu za mu wuri mu huta, to anya sallar nasa mai kyau ce? Ita hutu ana samun hutu ne a cikin sallah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Bilal, kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan wani abu ya faru haka ne, ko kuma ainihin an galabaita ko wani abu ya faru, sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ainihin Bilal, arihna bis sala ya Bilal, ya Bilal, ka hutar da mu da sallah, ma'ana a kira sallah a shiga cikin sallah domin a samu hutawa. Kenan ashe musulmi yana samun hutu ne a cikin sallah, ba wai sai an yi da sallah yake samun hutu ba. Musulmi wanda ke sallah domin neman yarda Allah, a kullum hutu sai na neman sa ne a cikin sallah, amma ba wai lokacin da ainihin aka gama sallah ne yake ganin cewa ya samu hutu ba. A'a, wannan kuskure ne. Yau za mu tashi akan salatu tatawwu'i. Salatu tatawwu' wato sallar tatawwu'i. Sallar ita ce wanda ainihin muka saba Na bilbili, salatu tatawwu'i, sallan ainihin tatawwu'i. Fadluha, mecece ainihin falalar ainihin sallar tatawwu'i ko sallar nafila, wace falala ke cikinta? Hadisi na farko da za mu karanta hadisi ce ainihin wanda ainihin Imam Abu Dawuda da Imam Tirmizi da Imam Nasa'i duka sun rubuta wannan hadisi. Amma ruwayar da ainihin za mu karanta a yanzu ruwaya ce ta ainihin Nasa'i da kuma ainihin Tirmizi. Malati an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. فإن انتقص من فريضة شيئا قال الرب تبارك وتعالى: انظروا هل لعبدي من تطوع فيكمل بها ما انتقص من الفريضة، ثم يكون سائر عمله على ذلك. Wannan ruwaya kamar yadda muka ainihin karanta, Imam Nasiruddin Albani ya inganta ta a cikin wato Sahihu ainihin Nasa'i. Malata an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an rawaito daga ainihin Abu Huraira. Ainihin sunan Abu Huraira shine Abdurrahman bin Sakhari ad-Dawsi, hakikalin sunansa kenan bayan sabanin da ainihin aka yi akan sunansa. Amma zancen da ainihin ya tabbata cikin Siyarul A'lamin Nubala shine ainihin suna Abdurrahman bin Sakhari ad-Dawsi, mutumin Yaman ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 58, a wani kaulin 59. Abu Hurairah ya rawaito na cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, lallai farkon abin da ake wa bawa hisabi ko zai wa bawa hisabi da shi a ranar tashi alkiyama, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, lalle farkon abin da zai wa bawa hisabi da shi ko a kansa a ran tashi alkiyama, min amalihi, daga cikin ayyukansa ta ibada, salatuhu, sallarsa. Jama'a kiyaye da kyau, sallah ita ce farkon abin da za a tambaye bawa, za a yi hisabi a kai ran tashi alkiyama a cikin ibadu, azumi, zakka, aikin haji, da ita sallah din da sauran ayyuka baki ɗaya. Farkon abin da za a yi bawa hisabi a kansa shine ita ce sallah. A bayan wannan ɓangaren laifuka kuma, ɓangaren laifuka, farkon abin da za a yi bawa hisabi a kansa shine jina ne. Wani ya kashe wani, wani ya kashe wani, wani ya yi wa wani rauni, wani ya yi kaza, wani ya saci kayan wani, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Duk laifukan baki da farkon abin da za a fara kan jini za a fara. Laifukan za a bincike baki ɗaya akan jini, saboda kasancewa kisan kai ba ainihin karamar laifi ba ce. Idan za a ce musulmi ya kashe dan uwansa musulmi, lalle ya kamata bincike imanin wannan musulmi mai kisa ne. An fahimta da kyau? To kasancewa jini na da tsada, jini dan adam yana da tsada, yana da daraja. Da aka sai zanto ita ce farkon, wato shi ne farkon abin da za a fara hisabi a kan sa tashin alkiyama a ɓangaren laifuka. Amma ɓangaren ibadu, ita sallah ita ce farko. Sallah ita ce farko da za a fara tambayan ainihin bawa dangane da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a ran tashi alkiyama a cikin ainihin ibadu gabaki ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu akan ta, da yake ce da mu: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Farkon abin da za ta mai bawa a kansa min amali, daga cikin ayyukansa baki ɗaya, salatuhu, sallarsa. Kenan ashe kenan idan sallah ita ce farkon abin da za a tambaye ka, ashe ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye sallah ne. Ba daidai ba ne ka samu musulmi ya ce shi sallan ma ba zai yi sallan ba. Ba daidai ba ne ka samu musulmi baya sallah, namiji ko mace ba ta sallah. Ba daidai ba ne ka samu musulmi ya ce shi sallan ma baya yi domin neman rahaman Allah, baya yin sallah domin gudun kaucewa, domin gujewa ainihin azaban Allah. In ka ga musulmi yana yi irin wannan, wannan ba musulmi ba ne, watakila ba Yahude ne, amma a cikin sahun musulmi. An fahimta da kyau, watakila ba Yahude na cikin sahun musulmi, domin musulmi na hakika ba zai yadda ya amince da makircin Allah. An faɗi makar Allah, shin za ku amince da makircin da wato dabarar da Allah subhanahu wa ya ainihin yayi ga ainihin wato ‘yan ta'adda? Allah subhanahu wa ta'ala fala ya'manu makar Allah illa al-qawmul zalimun. Babu ainihin waɗanda suke amincewa makircin Allah sai dai batattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tattalin azaba, ya tanaji ainihin jahannama ga masu taurin kai, masu saba masa. Ya yi tanaji azaba wato jahannama ga waɗanda ba sa sallah. Ya tanaji ainihin aljanna ga masallata. Sai wani ce shi yana sallan ma ba don rahama ba, kuma ba yana sallan kuma ba don kaucewa azaban Allah ba. To don me yake yi kenan? Ya mai ta kamar ainihin exercise kenan. Babu shakka irin wannan musulmi ya yi tabi, ya yi asara. Allah ya tsare mu. Da haka a duk inda kake a matsayinka na musulmi, kada ka yarda ka rayu baka sallah kuma akan lokaci. Idan ka samu kanka kana sallah kuma a cikin jam'i, ka kara gode wa Allah subhanahu wataala. Sallan ba yi ita sallan ba, idan to kana sallan kuma a cikin wato shiga a kan lokaci. Kada ka yi sallah lokaci bai shiga ba, kada ka yi sallah bayan lokaci kuma ya fita. Ya zama a kowane shekara kiyaye wato dokokin sallah. Kamar yadda muka yi bayani a baya, daga cikin sharuɗan karɓar sallah ita ce mai dukhulul waqt. Sharuɗan ingancin sallah a karɓe ta, wato ta zato ingantacce a wurin Allah, sai an yi ta da shigar lokaci. Amma matuƙar za ka yi sallah lokacin sallah ba ta yi ba, ba ka da sallah. Matukar za ka yi sallar lokaci ya fita, ba ka da sallah, namiji ne kai ko mace ce ke. Za ki kiyaye dokoki da kuma lokuta ta sallah. Kada yanzu ta aito ɗan girki nake yi, sai na gama girki. Kafin ki gama girki lokacin sallah ya fita, ba ruwan Allah da girkin ki, ba ruwan Allah da mai ka dora kan wuta, ba ruwan Allah da sana'a da kake yi. Abin da ya halice ka shi shine ya halice ka domin wato ka zanto bawa mai da'a gare shi. Da'a ga Allah subhanahu ta'ala shine a lokacin da ya ainihin ya ce kai masa da'a din, a wannan lokacin yake son kai masa din, ba a lokacin da kai kake so ba. Jama'a kiyaye da kyau. Da haka ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu, sallarsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam fa in saluhat, idan sallar ta inganta, fa in saluhat, idan sallar ta inganta, kenan zaka iya yin sallar ba ta zanto ingantacciya ba, zaka iya yin sallar ba a karɓe ta ba. Mun sha bayani irin wannan. Shi yasa kan je Annabi ya ce yana ita fa in saluhat, idan sallar ta inganta, an yi ta akan lokaci, an yi alwala, aka yi ta akan lokaci, aka kiyaye wajibobinta, aka kiyaye rukunanta, aka kiyaye sunnoninta, aka yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah tamkar kun ganni ina yi. Ma'ana ku nemi sanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Matukar ba ka nemi sanin irin yadda manzon Allah yake sallah ba, kana sallah irin iyaye da kakanni ba, a dan ka ya ce da kai baba ba ka iya sallah ba, ƴarka ta ce ma, ƴarki ta ce mama ba ki iya sallah ba, ta ce ke tun iyaye tun kamin a haife ki muke sallah. To sai a wannan lokacin sai ku ce da ki tun da kika fara sallah ne kuma har yau lokaci da kika haifi wannan ƴar naki kuma ba ki iya sallah ba. In ka ce wa ainihin ɗanka tun idan ka ce da kai ba ka iya sallah ba, ka ce tun da aka haife shi, tun kamin aka haife shi kai kake ne kake sallah, to kenan kana nufin cewa tun kamin ka haife shi ba ka iya sallah ba. To yanzu ya za ka yi da wannan sallah ne? Kamin ka haifi ɗanka ba ka iya sallah ba, dan naka ka haife shi ya ce da kai sallan taka ba ta yi ba, saboda ya yi karatu ya ga yadda ake sallah din, ya je ya saurari yadda ake sallah din, kuma ya ga uban bai iya sallah bai ga uwa ba ta iya ba. Ta kenan shekarun baki ya naki da wayannan salloli din da kike yi a cikin jahilci. Sallolin da kake yi a cikin jahilci, ba ka neman karatu, ba ka je inda ake karatu ba, ba ka je karatu ba makaranta ba, kuma ana yin ma ba ka saurara ba. To me za ka riƙa cewa Allah, wani uzuri za ka gaya wa Allah subhanahu wataala ranar da za ka haɗu da shi?
Haka ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa in saluhat, idan sallan taka da ainihin kaidin ta farilla ko ta nafila, idan sallan ta inganta, faqad aflaha, hakika ka rabauta, wa anjaha, kuma ya tsira. An bayyana da kyau. Fa in saluhat, idan sallan ta inganta, faqad aflaha, ya rabauta, wa anjaha, kuma yayi nasara. Sallah idan ta inganta, komai kayi unju a manzala su ce kayi ainihin kara, kayi rabo, ka samu babban rabo, kayi nasara. Amma wa in fasadat, amma idan sallan ta lalace, aka bincika sallanka babu ruku'i ingantacciya, babu sujjada, babu fatiha mai kyau, babu sallah akan lokaci, sallanka ma baki ya alalata take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faqad khaba wa khasira, hakika irin wannan mutum khaba, ya tabi, wa khasira, kuma ainihin yayi hasara. Idan sallan ka ba ta yi ba, sallan ka ba ta yi ba, manzo Allah ce khaba, irin wannan mutum da sallan sa ba ta yi din ba, ya tabi, wa khasira, kuma yayi hasara. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fa in salahat, idan sallah ta inganta, fa kad salaha sa'iru amalihi, sauran aikin ma'ayyukansa baki dai ma sun inganta. In sallar ta gyaru, aka dora ta akan mizani, aka bincike sallan da kanta, sallan kayi nasara, ka samu credit mai kyau, ko ka pass, ka samu excellent akan sallan ka, to sauran aikin ma gaba ki ya ta yi kyau, sun yi kyau. Amma idan sallan tun a farko aka bincike ka, sallan ta ba ainihin aka samu matsala, to sauran gaba ki ma an samu matsala. Ko a boko a jarrabawan na waye, idan ka je rubuta karatu.
Nigeria.
Ba za a iya rubuta ba. Ba lalacewa take ba, kamar iskanci. Allah sauka. Alhamdulillah. A idan sallanka ta inganta, sauran ayyuka masu inganta. Kamar yadda muke misali, ko a boko idan ka je rubuta waye, akwai subject da in ka faɗi sai ka sake rubuta su, ba za ka samu admission ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma akwai subject da kamar misali irin mathematics, irin English, bai kamata dan boko je rubuta ya faɗi ba. Musamman ma kana so ka karanci ɓangaren likitanci, ɓangaren science, ya kwata ka ci mathematics, ka samu English, a samu ɓangaren science baki ɗaya ka ci jarabawa. A siyasa, idan siyasa ma ake yi, akwai wasu wato jihohi in ba ka kawo su ba, ba ka kai labari ba, ka faɗi. Ko da ka samu rinjaye, amma akwai jihar misali ta Lagos, in ba ka kawo ta ba, ba ka kawo misali Kano ba ko da sauran wuraren da ake buƙata a ce ka kawo su, sai ka kasa kawo irin wayan da kaga ka faɗi a zaɓe. To wannan irin wannan muke bayani. Sallah idan sallan ta inganta, to sauran aikin ma sun inganta. Idan sallan ta lalace, to sauran ayyukan ma gabaki da ma sun lalace. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wata ruwaya mai yake cewa sallan ma idan ta inganta ce dakhala aljanna, zaka shiga aljanna. In dai sallan ka aka bincike ka, sallan ta inganta, zaka shiga aljanna. Amma a koda yaushe muna gaya wa mutane, sallah ba ita ce farko ba, tauhidi shine farko. Tauhidi, inda za ka iya bin limamin Makka iya sallah, amma baka da tauhidi, ka yi aikin banza. Ka bi limamin Makka iya sallah amma babu tauhidi, sunan ka mushriki dan bid'a, to ka sallar ka a banza take. Kana sallah, ka iya sallah, ka kwararre ne kai a sallah, ka san kamalinta, ka san ba'adinta, ka san mai gyara ta, ka san mai ke gyara ke mai ai lalata ta, ka cika sharuɗan sallar ka kam, amma babu tauhidi, ka zama ainihin hasararre.
Tunda shirka ne a zuciyarka, tunda bid'a ce a zuciyarka, kayi aikin banza. Hikima inda zaka iya gane wannan muhimmancin tauhidi, wanda kullum muna bayani tauhidi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira mutane zuwa ga tauhidi adadin gwargwadon shekara nawa? Shekara 13 ana kira zuwa ga la ilaha illallah. Sai go ukun ƙarshe din, cikin goma din, goma din, cikin uku din aka saukar da ainihin sallah, ma'ana aka yi Isra'i da Miraj, aka karbo sallah. Amma dokokin sallah, yadda za a yi ta, mai ke gyara ta, mai ke lalata, ba gida a Madina. An kiyaye da kyau. To ka duba idan tauhidi a cikin shekara 13 aka kira mutane, ku ce la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah, gwargwadon shekara 13 ana kira mutane. To babu shakka wannan ya nuna muhimmancin tauhidi din, ya nuna muhimmancin tauhidi din. Sa'an nan bayan tauhidi din sai kuma sallah. Sai nuna cewa bayan tauhidi ya ratsa a zuciyarka, to babu abin da ya kai muhimmanci kuma a cikin addini, kuma babu wanda yake mafi muhimmanci kuma bayan tauhidi shi sai dai ainihin sai mai sai sallah. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in salahat faqad aflaha wa anjaha. Idan sallar taka ko idan sallar taki ta inganta, hakika aflaha, ya rabauta, wa anjaha, kuma yayi nasara. Wa in fasadat, amma idan sallar ta lalace, faqad khaba, hakika shi wannan masallacin khaba, ya tabe, wannan mai sallah ne ya tabe, wa khasira, kuma ainihin yayi nadama, yayi asara. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce fa in intaqasa min faridatin shay'an, fa in intaqasa min faridati shay'an, idan aka samu tawaya daga cikin sallar farillanka, a kiyaye kaga dama muna cikin gabata babi na wato na ainihin wanda ke muna bayani dangane da salatu tatawwu'i, sallar nafila ko sallar tatawwu'i. To a nan ita sallah din da aka ainihin ce ka yi ta, kuma ita ce farkon abin da za a ainihin wato tambaye ka a ranar tashi alkiyama, ya maka hisabi akan ta tashi alkiyama, farilla kenan. To nafilan sai aka ce ka rinka yin nafila kuma kana rama ainihin wato wa ainihin wato farillan naka baya. In ka yi farilla ka yi mai, an ka yi farilla ka yi mai, ka yi nafila. In ka yi farilla ka yi nafila, kada ka sake ka yi wasa da ainihin nafila. Sai Annabi ce fa in takasat fa in takasa min faridatihi shay'an, idan aka samu tawaya, idan aka samu ragi, aka samu gibi daga cikin farillan naka, an bai da kyau, cikin farillan naka an zo kai sallan farilla tare da limami, wani lokacin kayi kai kadai, wani lokacin kayi sallan an samu ragi, kamar da kullum muke bayani, wani zai iya sallan jam'i tare da limami amma bai da lada naira ɗaya ƙwaya ɗaya. Mun sha bayani, mun yi bayani cewa wani zai sallan jam'i, ana sallan jam'i a samu lada 27, a wata ruwa 25. To amma wani malamai su ce wani zai iya sallan amma ya tashi da ainihin lada 10, shi ba zai tashi da 27 ne ba. Mun sha bayani a nan masallacin nan. To sai ga bayani, Annabi ya ce fa in takasat min fa in takasa min faridatihi shay'an, idan ka samu gibi ragi a cikin farillan naka, ashe ana iya sallan farilla ma ba ta cika ba ko an samu gibi a cikin ta. Annabi ce fa in takasa min faridatihi shay'an, in an samu gibi a ciki, an samu inda sallah ba ta kai 27 din ba, kana rabbu tabaraka wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce unzuru, ku je ku duba ku mala'iku, hal li abdi min tatawwu'in, shin bawa na yana da nafilan da yake yi? Da ba an kiyaye da kyau, farillan ka an samu ba ta cika ba, sai ta samu 100 100 over 100 sannan ka shiga aljanna. Sai aka samu wato rage, wata kai sai ka tashi da 40, to sai a nemo nafila sai a hada. In kuma watakila wanda ya ci 60 zai iya ai pass ne ko a exam, wanda ya ci 60 a exam ya ci jaraba ko 60 over 40, sai aka duba ka samu misali 60, 60 din, ana buƙatar 60 misali, sai ka samu 50 ko 49. To tun da ka samu 49 sai a dogo a dibo a duba ɓangaren Na filfili, shin kana nafila? Eh, sai a debo na filfilin naka sai a rinka ka cika maka, ana cika maka har ya kai 60 ko 70 ko 90, daga nan ka haye kenan. Amma idan ba a nafila, shi kenan in an duba farilla ne kawai yayi, to farillan kuma an samu gibi, an samu matsala, an samu tawaya, shi kenan an yi asara. Kaga kenan ashe nafila na da muhimmanci. Kuskure ne a yi sallah, misali irin sallolin da muke yi, sallar magariba da ana gamawa sai ka kowa ya watsi, a sai a yi nafila babu. Sallar isha ba nafila, sallar azhar ba nafila, sallar asar ba nafila. Wani banda farilla baya nafila, banda ainihin wato farilla to shi baya nafila. Shi ka kana sallah farilla ce, farilla ce, amma nafila baya yi. To anya irin wannan mutum yana neman ainihin dacewa a lahira, ana sallame wata gaskiya ana kowa da ƙoƙari fita, kowa ƙoƙari ke fita, ba wazancan ainihin yayi nafila ba ne. Ko da yaushe ya zanto ka saba da nafila, ko da yaushe ya zanto ka saba da nafila. Kada ya zama ainihin ya sunan shi ka zauna kawai da ka ji hayya ala sala kawai ka riƙe sallah, in an gama kawai ka kuma yi gaba. Ko addu'a ma ba zai samu dama, ba zai tsaya ma tsayawa ya ce zai addu'a ba. An samu matsala, an samu matsala. Jama'a, mu yi ƙoƙari tun da ainihin duniya ne ba wani zama bace, ba wani rayawa bace, kasuwa ce kamar da muka sha bayani. Inda ka zo yin kasuwanci domin ka je ta inda zaka je ka yi ainihin ka samu riba, inda zaka je ka gina gidanka shi da gidan aljanna. Duk wanda ya samu ainihin arziki ai zai je ƙauye sai gini ko? Duk wanda ya samu arziki ai ƙoƙarin gini zai yi ko? To in ka samu aljanna, in ka gyara a duniyanka, to aljanna ka za ta yi kyau. In kuma ka lalata duniyanka, kuma lahiranka kuma za ta yi muni. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in taqasa min faridati shay min faridatin shay'an, idan aka samu daga wani abu daga cikin farillanka, wato yayi ainihin aka samu ragi ka ai sai ainihin kana rabbu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce unzuru, ku duba, mala'iku kenan, ku je ku duba, hal li abdi min tatawwu'in, shi bawa na yana da wani tatawwu'i da yake yi, fa yukammalu biha man taqasa min al-farida, domin a zai a cike inda ya samu tawaya din, inda ya rage na ainihin farilla din. An kiyaye da kyau, inda ya rage na farilla din aka samu na kasu, a ɗauko wannan farilla nafila din a je a cike masa wannan farilla din. Summa yakunu sa'iru amalihi ala zalika, sa'an nan ya haka zai kasance akan sauran ayyukansa, haka zai kasance a sauran ayyukansa. Duk aikin alheri da aka kai yi, in aka samu nakasu sai a doko nafilan ka sai sai a sanya. In ma misali aikin haji ne kake yi, kai aikin haji an samu tawaya a wani ɓangare, watakila ka yi umara, sai a doko umara sai a yi a cike maka wurin. Watakila ka yi sadakoki, sai a ɗauki sadaka a cikin ɓangaren zakka. Watakila ka sada zumunci, sai a ɗauki wannan kyawawan ayyukan nan a tattoshe maka wuraren da ka samu gibi. Duk wani aikin alheri in kana yi, in ka samu gibi a ciki, sai a ɗauko na bilbilin nan, yawan sadaka ₦100, ₦100, ₦50, ₦10, irin waɗannan ne sai a ɗauko kwato cika maka ainihin a tattoshe maka inda ka samu gibi. Kaga kenan ashe kenan bayan sallah, bayan azuminka, bayan ainihin aikin hajjinka, bayan ke abubuwan da kake na ainihin farillai, to ya zanto kuma bayan farillun kuma ya zanto kuma kana yi mai kana kuma na bilbili a ciki. Na bilbili ta ɓangaren dukiya shine ɓangaren mai yawan sadaka. Yawan sadaka ₦5 ne, ₦10, ₦20 ne. Abin da shafi ta ɓangaren ibada ta sallah, yawan na bilbili na dare. An fahimta da kyau, yawan karatun alkur'ani a cikin dare, yawan karaya, in kana so ka yi karatun alkur'ani, ka raya alkur'ani, ka ayi ka tabbatar kana karatun alkur'ani, ka nemi lada a wurin Allah, kuma ka samu ainihin dacewa a lahira, ka zawanta ainihin rayin dare da karatun alkur'ani. Kullum ya zanto kana mu'amala da alkur'ani, to ya zanto baka wasa da alkur'ani. To irin waɗannan ladadakin baki da sa ka toshe maka wuraren da kake samu gibi da su. An fahimta da kyau, wannan shine ainihin abin da ainihin wato muhimmanci dangane da ainihin farilla take da shi, wato ainihin nafila ke da shi game da ainihin farilla. Da haka kowanne daga cikinmu mu yi ƙoƙari mu lizimci ainihin yawan yin nafilfili, mu lizimci yawan ainihin nafilfili domin gyara toshe ainihin wato gibin da ake samu ɓangaren ainihin farillan mu. Malace istihbabu kauniha fil bait, Istihbabu kauniha fil baiti, mustahabbancin kasancewarta a gida, mustahabbancin kasancewarta a ina? A gida. Ma'ana ana son nafila ta zanto ita a gida ake yin ta, nafila ta zama a gida ake yi nafila. A duk wata sallah in za ka yi, misali idan muka duk wata sallah muna nufin farilla. Farilla idan za ka yi farilla masallaci ake yin ta, amma nafila gida ake yi. Mun karanta hadisai a baya a manzala sallallahu alaihi wasallama idan zai fito masallaci sallan asuba ne, raka'atul fajr sa a gida yake yi. Idan manzon Allah ya shigo masallaci, nafilan da zai yi shine ainihin tahiyatul masjid. Sallan azhar manzon Allah idan zai zo masallaci nafilan a gida yake yi. An kiyaye da kyau. Manzon Allah sassa idan aka gama sallah din nafila zai sake komawa gida ya sake yin nafila. La'asar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai zo masallaci nafila a gida yake yi. Idan ya zo masallaci tahiyatul masjid yake yi. An bai da kyau, duk sallolin ba gida idan za a yi su, idan nafilfilin ba gida manzo Allah gida yake yin su. To ma'ana an fi son nafila idan nafila za ka yi su, ka yi su a ina? A gida. Amma inda za ka yi a masallaci ta yi ko ba ta yi? Ta yi, amma an fi son ta ka yi a ina? Ka yi ta ainihin a gidanka, kamar yadda wasu ruwayoyi za su yi mana bayani a yanzu. An Jabirin, a wata daga ainihin Jabir, Jabir a nan shi ne Jabir bin Abdullahi, kamar yadda malamai hadisi suke cewa idan ka ji an ce Jabir aka yi shiru ana nufin Jabir bin Abdullahi, saboda Jabir suna da yawa. Kamar yadda aka ce Abdullahi, irin su Abdullahi, ana nufin irin su Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Abbas. To ire-iren wa'annan sun shahara da irin wa'annan. Da aka ce an Jabir, an rubuta daga ainihin Jabir bin Abdullahi dan Abdullahi radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda ga Jabir da mahaifinsa. A Jabir al-Ansari kare ke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza qada ahadukum as-salata fi masjidihi, idan ɗayan ku ya gama sallarsa, ya idar da sallarsa a masallacinsa, ma'ana a masallacin da yake sallah, idan ɗayan ku ya gama sallah, ya idar da sallah a masallacin da yake sallah, falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, to ya sanya wa gidansa rabo na sallarsa. Gidansa mana da rabo mai na sallah. Sallar da aka yi a masallacin farilla ce, sallar da za a yi rabon gida ita ce ainihin nafila. Kada a yi sallolin gabaki ɗaya masallaci, a bar gida ba ta samu, gida ba ta samu nata ba, dole sai an bai wa gida nasa. An bai da kyau. Sai shi da ainihin maza ta falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, ya sanya wa gidan nasa wani rabo na sallarsa. Ma'ana sallolin gabaki ɗaya kada yi su a gida a masallaci. In yayi farilla ya je ko yayi nafila kuma a gida, rabon masallaci, rabon gida kenan, rabon masallaci farilla, rabon gida mai nafila. An kiyaye da kyau. Yace fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi min salatihi nuran, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allaha, domin lalle Allah, ja'ilun fi baitihi, yana mai sanya a cikin gidan nasa. Allah yana sanya a cikin gidan wannan mutumin da ke nafila a gidan nasa, min salati, daga sallar da yi, nuran, haske. Ma'ana sallar da kake yi a gidanka, wannan nafilfili din sai Allah ya mai da gidan, ya sanya haske a gidan naka. Jama'a, ba wata sallah nafila, farilla masallaci ake yi. Abin da ke haskaka gida ita ce mai nafila. Idan kana yawan nafila a cikin gidanka, shaidan ma na gudun gidan naka. Idan kana yawan nafilfili a cikin gidanka, kana yawan karatu alkur'ani a cikin gidanka, a cikin dakinka, shaidan ma bai iya zama a cikin gidanka, baya jin daɗin gidanka. Sa'annan nuran, za a samu zaman lafiya a gidanka, a dakinka da kake nafila da za a samu zaman lafiya a ɗakin naka. Ma'ana tsakaninka da matanka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da ainihin mutanenka, gidan sa kai suka kullum idan ya kowa na yawan nafilfili a cikin gida, to gidan sa zauna lafiya, shaidani ma bai iya jin daɗi, baya jin daɗin gidan. An fahimta da kyau, domin kullum haske ne, zaman lafiya ne ke cikin gidan, albarka ne ke shiga gidan, albarka ke wanzuwa a cikin gidan.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna Allah ja'ilun fi baitihi min salatihi nuran. Wannan sallar nan na nafila da yake yi a gidansa ne, Allah zai sanya haske a gidan sanadiyar nafila nan da yake a gidansa. Haske, kowane irin haske, haske na arziki, haske na lafiya, haske na zaman lafiya, haske na menene. Jama'a, an bayyana kyau, duk wani takardar da ya kawo ainihin nuran, ya za kawo ainihin wato da ainihin nur da ainihin nakira, annakatu fi siyaqi nafi ya ummu, in ji malamai duka. In ya ka kawo ainihin nur nakira, ba na ka kawo nakira a cikin magana, a cikin ainihin zance, idan ta zo kore wani zance ne, to ma'ana tana gamewa ne baki ɗaya. Wato wannan baki ɗaya, wato wannan haske, Allah subhanahu ta'ala shi ya san irin adadin hasken da zai haskaka irin gidan naka da shi, irin wani irin haske zai haskaka gidan naka da shi, wani irin bukatu kake da shi Allah subhanahu ta'ala ya biya maka, wani irin matsala kake da shi Allah subhanahu ta'ala ya yaye maka ita. Dan haka yawan nafilfili a cikin gida, Allah subhanahu ta'ala yana sanya haske a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa an Zaid ibn Thabit, sana an daga ainihin Zaid dan Thabit radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, alaikum bis salati fi buyutikum, fa inna khayra salati al-mar'i fi baytihi illa salati al-maktuba. Alaikum bis salati fi buyutikum, ku lizimci sallah a gidajenku, inji manzon Allah. Ku yawaita ainihin sallah a gidajenku. Alaikum bis salati fi buyutikum, ku lizimci, ku yawaita sallah a cikin gidajenku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa inna khayra salati al-mar'i, domin alherin sallan mutum, almar'i mutum, fa inna khayra salati al-mar'i, domin alherin sallan mutum, fi baitihi, shine wanda yayi a gidansa. Mafi alherin sallan da zaka yi shine sallan da kai mai wanda kai a gidanka, illa salatal maktuba, banda sallan farilla. Da an gyara kyau, ma'ana ana nufin duk wata nafilan da zaka yi, alheri mafi alherin sallan nafilan da zaka yi, wata sallan nafilan da zaka yi ita ce sallan nafilan da zaka yi a gidanka. Illa al-maktuba, banda ainihin al-maktuba, sallah wacce ainihin al-bimana ta al-maktuba ai al-mafruba, sallan da aka farlanta maka, wato salloli kamsu salawati, banda su, su yin su gida ba alheri ba ne. Sallan farilla yin sa gida ba alheri ba ne. Alai sallan farilla yin sa a masallaci shine alheri. Amma duk wata sallan da zaka yi wacce ba ainihin ba sallan farilla ba, matuƙar nafila ce, to gida ita ce tafi alheri. Jama'an kiyaye da kyau, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi ko muttafaqu alaihi, hadisi ne muttafaqu alaihi, wannan Imam Bukhari da ainihin Muslim da Abu Dawud da ainihin Imam Nasa'i dukkan su ma sun rawaito wannan hadisi. Hadisi na bayan Imam Muslim ne ya rawaito, wannan ba mai bayani kansa ba. A wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. To ka duba kenan, kaga kenan ashe ainihin sallah in ka tashi yin sallah, sallan masallaci wanda za ka yi a masallaci zato shine farilla, wato shine ainihin farilla, wanda za ka yi kuma a yi a gida shine nafila. Kada ya zanto ka yawaita ainihin yawan nafila, wato farilla a gida, kai ba ka zuwa sallar jami'i, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Mun yi bayani dangane da ainihin wajibcin sallar jami'i, cewa sallar jami'i wajibi ne ga musulmi, amma ga maza, ban da ainihin mata. Mata sallar jami'i a kansu a masallaci ba wajibi ba ne, amma suna iya idan suna da gida, suna ainihin suna farfajiya, ainihin wata fili mai ainihin farfajiya gida da dan faɗi, suna iya yin jam'i a cikin gidajensu. Mata suna iya yin jam'i a gidajensu, ya halatta. An kiyaye da kyau. Ko kuma ainihin su a ware musu wani wuri a cikin gida suna jam'i a cikin su a gida, ko bayan gida suna jam'in su. Idan sun kai uku ko su huɗu ko su biyar suna iya yin jam'i a cikin gida. In ko ba haka ba, sai dai kowa ya ta yi sallarta a gidanta. Gida kuma sallah a cikin dakinta, a cikin kuriya ne, shi ya fi falala. Mun karanta ne sai a nan. A bayan haka, idan da matanka za ta ce, Alhaji ko malam, yau ina so ta je masallaci da je sallar jam'i, a yi sallar jam'i da ni, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Bal ma wajibi ne ka ba ta dama ta tafi. Bai halatta ka hana ta ba. Matakar ce zan je masallaci da ya sallar jam'i, ba ka da iko hana ta. Iyaka dai kamar ta yi shiga ta musulunci, siffa ta mai kyau, Da shiga siffa na mutunci, kada ta fita siffa ta ainihin malalata, ta fita irin siffar da zaka ganta kamar kasiyatun ariya, ga ta kasiyatun ariyatun, ga ta ta sanya tufafi amma tsirara take tafiya, ga jambaki, ga jan kumatu, ga jan gidan ido da sauransu. Za ta je masallaci, to wannan zai ce a'a, za a je masallaci amma ban da wannan kwalliya din. In ana so a je masallaci, wannan kwalliyar duk a goge su, sannan a sanya hijabi har kasa, sannan ki je masallaci. Jama'a an kiyaye da kyau, wannan ya halatta. Wannan balma in ta nema ba din ma wajibi ne ma ka bata dama ta tafi, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya rawaita cikin Sahih Bukhari da Muslim. Abdullahi dan Umar a lokacin ainihin wato wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yana karantar da ainihin wato sahabbai ko wasu tabi'ai dangane da ainihin manzo ai karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ainihin ku hana bayin Allah din ku yankuna na Allah mata kenan, kada ku hana su wato wa'annan matan bayi ne na Allah, kada ku hana su masallaci, masallaci masallaci ne na Allah, in sun buƙaci zuwa masallaci kada ku hana su. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin fara wannan. Abdullahi da Umar ya rawaito. Ashe akwai dan Abdullahi din mai suna ainihin Bilal, idan ba manta sunan ba, yana zaune a nan gaban ainihin inda ake karatun. Shi a wancan lokacin da ake wannan mahaifin nasa yake malami yake karantar da mutane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana mata zuwa masallaci. Sai na ganin cewa a lokacin mata sabai sun fara barin duniya, kamar an fara gurba wato cakuruwa da ainihin tabi'ai. Karni da ainihin manzon Allah ita ce mafi alheri ko bayan karnin manzon Allah karni na biyu ita ce mafi alheri. Amma a wannan lokacin ma shi yana ganin kamar al'umma sun fara lalacewa, yana ganin kamar ma al'umma sun fara lalacewa. Da haka shi a fahimtarsa da lokacin da Abdullahi mahaifinsa ya fada yake wa'azi yake karantarwa yake cewa ga abin da manzo Allah ya fada din, sai ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah mu kan sai mu hana su. An fahimta da kyau. Malamai su ce a'a, ba ya fada ne domin faɗin domin wato rashin yadda da maganar manzo Allah ba, yana la'akari da abin da irin yadda mata a wancan lokacin ma zamanin manzo Allah ga sahabbai kuma suna raye, yana ganin cewa an samu fara samun canji na rayuwa irin ta mata, lalacewa an fara samun wannan, ko kuma yana ganin cewa ainihin wato ya kamata su katange su a cikin rashin fitar su shine daidai, da haka shi ba zai yadda ainihin tsoron matansa su rinka fita ba. Mai ruwa ya ce sa Abdullahi da Umar ya kalle shi fasabbahu sabban sayyi'an, ya ce sai da mai Abdullahi ya juya da ya kalli dan nasa sai ya masa wani zagi, mummunan zagi, ya ce lam asmahu qattun, wanda zagin ma kalmar da ya amfani da wannan kalmar na zagi irin cin mutuncin yaron da ya yi, ban taba jin Abdullahi ya zagi dan nasa irin wannan ba, irin wannan zagi ba. Sa'an nan kuma aka rawaito cewa Abdullahi da Umar tun daga wannan lokacin da Abdullahi da Umar ya fada wannan hadisin, dan nasa Bilal ya ce wallahi mu ka sai mu matan mu, ya ce tun daga wannan ranar Abdullahi da Umar bai sake wannan nasa magana ba har bar duniya, bai sake masa magana ba har ya bar duniya. Me yasa? Saboda an ce manzon Allah ya ce, shi kuma ya ce sai mun hana. A kiyaye da kyau, shi kuwa da kamar da abin malamai su ce ba ya fada da domin rashin yadda da maganar manzon Allah ba, ya fada ne saboda kishin matansu, kada su bari suna fita. To kishin kadai ya sa uban ya ki masa magana har ya bar duniya.
الله أكبر. الله أكبر.
To ina ga wanda za a ce da kai manzon Allah ce kace malamin mu, shehin mu, waliyin mu, wane akar maka Allah ya ce, ko a ce manzon Allah ya ce kace ai mu maza mu kaza ne, ko manzon Allah ya ce kace ai malami na kaza ne.
نعم.
Bayan ce da kun kulla kauli inda kauli Muhammadin, duk wani mai magana in ya fada a ajiye maganarsa matuƙar manzon Allah ya yi magana.
الله.
Da an ce manzon Allah ya ce an zo ƙarshe, an zo ƙarshe.
الله أكبر.
Shi kenan ko da kana da ta cewa yi shiru, ko da wani malamin ka ya faɗa, ko da wani shehin ka ya faɗa sabanin abin da manzon Allah ya faɗa, iyaka ka ja baka kai shiru, tuna ce manzon Allah ne ce, kada ka yi magana. Iyaka abin da ya kamata ka yi ko abin da za ka yi ya zama wajibi akan ka shi ne ka miƙa wuya.
Shine ka miƙa wuya, ka yarda da abin da manzon Allah ya faɗa din, ka ajiye maganar malaminka, domin malaminka ba a masa wahayi, babu wanda aka aiko shi, babu wanda ya aiko shi. Wanda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi shine Allah. Kai kuma babu wanda ya aiko malamin naka. Malamin naka an ce bi manzon Allah. Idan malamin ka ya faɗa fatawa, idan ta kawo shi ne ainihin fatawar manzon Allah, sai a ajiye fatawar malamin ka da maganar wa fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An kiyaye da kyau, da haka mu yi ƙoƙari muna kiyaye dangane da wannan ire-iren waɗannan bayanai. Wannan zai taimaka mana ƙwarai idan matuƙar muna so mu yi addini na tsakaninmu da Allah, ko muna so mu nemi yarda Allah ne, muna so mu dace ne ainihin a ranar da ainihin yawmal Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ya sa mu dace. Na'am, malace anwa'uha, nafila muna da su nau'uka, nau'i nau'i, kala kala muke da su. Muna nafila ainihin nau'uka. Malace anwa'uha, nau'ukan sallar nafila. Nafila muna da su kala kala. Malace salatu tatawwu'i qisman. Ita sallar tatawwu'i kashi biyu ne. Sallar nafila kashi biyu ne, a kiyaye da kyau. Sallar nafila kashi biyu ne. Akwai mutlaqatun, akwai kuma muqayyada. Mutlaqatun wa muqayyadatun. Akwai mutlaka, saka ba kaidi, ita ce mutlaka. Sa'annan kuma akwai muqayyada, akwai wanda kuma aka kayyade ta, an alakanta ta da wani lokaci. An kiyaye da kyau. Akwai nafilar da ba ta da lokaci, ko da lokaci ana iya yin ta. Akwai nafilar da kuma take da lokaci. An kiyaye da kyau. Ita ce mutlaka da muqayyada. Akwai mutlaka, akwai muqayyada. Malaka fal muqayyada, to wace sallah ce ainihin al muqayyada, wacce aka kayyade ta, aka yi mata iyaka? Hiya al ma'rufatu bi sunan ar-rawatib. Hiya al ma'rufatu bi sunan ar-rawatib. Sunani wato salloli na bilbil wanda suke ainihin al muqayyada, su ne waɗanda suke sanannu ne, wanda ainihin aka ga sunan rawatib, sunnonin ratibanci. Ma'ana me aka sunan rawatib? Na bilbilin da ake yin su kamin salloli ko bayan salloli. Kaga misali idan za ka yi nafila, in ka shigo masallacin sallah azhar, ai za ka yi nafila raka huɗu ko kamin sallah azhar raka huɗu. In ka gana ba ko ka yi raka biyu babu laifi, amma akwai raka huɗu kamin azhar, akwai kuma raka huɗu bayan me, bayan ta kuma. Kaga wannan ainihin raka huɗu kamin azhar, raka huɗu bayan azhar din, kaga an kayyade ta ga mai sallah mai nafila mai azhar. Inda za ta baka nafilan nan da kai kamin azhar ne, wace nafila ce? Ta ce nafila ce ta azhar. Wace nafila ce kai bayan sallar azhar nan? Ta ce nafila ce da na yi wanda take da alaka da mai azhar. Idan ka shiga masallaci kamin sallah, misali kai sallar kai nafila ta, wannan nafila ba ai nafila take da alaka da me, da ainihin al'asar ko? Wace nafila da kai, wannan nafila da kai ba nafila ce take da alaka da magariba. Wannan nafila ba nafila take da alaka da azhar, isha'i. Nafila nan tana da alaka da me, asuba, kamar raka'atul fajr ko? To kaga kenan wa'annan su ne mukayyada. Nafila kafin sallah, bayan sallah, su ne mukayyada. An kayyade su, su ana yin su ne a kan lokacin su. Lokacin ko shine ne kamin sallan farilla ko bayan sallan farilla. Su ne nawafil, a sunan nawafil, sunan ainihin arrawatib, sunan rawatib, waɗanda ainihin sunan sunoni na ainihin ratibanci, ma'ana sunoni wanda suke da alaka da ainihin sallan farilla, kamar kablar sala wa ba'daha, sallan da ake yin ta kamin sallan farilla, wa ba'daha, da wanda kuma ake yin ta a bayanta. An fahimta da kyau. Wa hiya kismani, ita kuma sallolin da ake yi kamin sallah da kuma bayan sallah ne kuma ita ba ta kasu kashi biyu. A kai da kyau. Sai ba da ce sallolin sunnonin na ratibanci ne, ma'ana sunnonin da ake kamin sallar azahar, sallolin farillu da kuma bayan sallolin farillu ne. To su kuma irin wannan sallolin na bilbilin su ma suka su kashi biyu. Jama'a an fahimta da kyau. Asalin nafila tana da kashi nawa? Kashi biyu. Akwai al-muqayyada, akwai mutlaka. Muqayyada ita ce ma'ana wanda aka kayyade ta, an hada, an mata alakanta ta da sallar farilla. Ita mutlaka kuma ba ta da wannan alaka, ko lokaci kana iya yin ta. To ita kuma muqayyada din da aka ce tana da alaka da sallolin farilla, ta kasu kashi biyu. An kiyaye, ita kai ta kasu ainihin kashi biyu. Malam wace mu'akkadatun wa ghairu mu'akkada. Akwai wanda take da ƙarfi, an ƙarfafa ta, tana da ƙarfi.
Akwai kuma wanda kuma ba ƙarfafa ta ba, na ba ta da ƙarfi. Akwai wanda nafila tana da ƙarfi, akwai wacce bai ba ta da mai, ba ta da ƙarfi. Mai ƙarfin ana so ka yi ƙoƙari ka yi riko da ita, kada ka yi wasa da ita. An fahimta da kyau. Mara ƙarfin ma ita ba a so ka yi wasa da ita, amma ana so a gaya maka akwai wacce an ƙarfafa ta, akwai wanda mai ita kuma ba ta da ainihin ƙarfi. Sai ma da ce fal mu'akkadatu sita ashirata raka, ita wacce aka ƙarfafa ta din, mai ƙarfi din a cikin nafilfili masu ƙarfi din, wanda ka suna da ƙarfi a cikin nafilfili, wanda ƙarfin su ya kusa a ce da shi farilla amma bai kai farilla ba, shine mu'akkada. Ya kusa ka ce da shi karfinsa kusan ka ce da shi ya kai farilla amma ba bai kai farilla ba. An fahimta da kyau, saboda karfinsa. A mala ce wa'annan nafilfilin kuma masu ƙarfi din sita ashirata raka'a, raka'o'i ne guda 12. Raka'o'i ne guda nawa? 12. A kiyaye masu ƙarfi din. Dalilin ko akan haka shi ma ce an Abdullahi bin Shaqiq, an rawaita daga ainihin Abdullahi bin Shaqiq, wanda wannan ruwaya na Abdullahi bin Shaqiq Imamu ainihin Muslim da Imamu Abu Dawud da Tirmidhi dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Yana cewa ainihin sa'altu Aisha, na tambaye Aisha, kasancewa shi Abdullahi wato bin Shaqiq wato ba sahabi ba ne amma tabi'i ne, ya riski Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda, cewa na tambaye Aisha, sa'altu Aisha, na tambaye Aisha an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambaye Aisha dangane da sallar manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, an tatawwu'ihi, dangane da ainihin tatawwu'insa, yaya annabi yake yin tatawwu'i, an tatawwu'ihi, ki bani labari yaya annabi yake yin tatawwu'i. Tatawwu'i shine nafila, an kiyaye da kyau, yaya annabi yake yin tatawwu'i. Wa qalat, sai ta ce, gashi sunan masu ƙarfi kenan, yanzu za ta mana bayani. An tambaye ainihin Aisha, Abdullahi bin Shaqiq da ta ya ce na tambaye Aisha yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yin tatawwu'i. Wa qala, sai ta ce kana yusalli fi baiti qabla zuhri arba'an. Magana tana zu Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan zai fita sallah a gidana dai, idan yana gidana yana sallar tatawwu'i, yana sallah a gidana kamin sallar azhar arba'an, raka huɗu yake. Kaga kenan a ina yayi? A masallaci ko a gida? A gida. Masallaci in ka shigo tahiyatul masjid zaka yi, gaisuwa masallaci. Matukar a gida kake, to yi ƙoƙari ka yi nafila a gida. In ka shigo masallaci ka yi tahiyatul masjid. Sai dai watakila a unguwa kake, ba gida kake ba, ba unguwa kake ba, ba ainihin ba gida kake, gida kana unguwa ne, ko ka je unguwa ne, ko ka je office, office naka bai babu wurin yin nafila. Inda a office naka akwai wurin yin nafila, to yi nafila ci office ka yafi ka zo masallaci ka zo ka yi shi. Ka ware wuri ka yi rinka yin nafila ci office ka, sai Allah ya sanya hasken nan a cikin office naka. Watakila sanadiyar yawan nafila ma Allah ya kawo wasu ko? Eh, kaga take kana nafila ba ce a wani arne shi ce a da this one good man. Ina sallah a tuna good man yayi. No no tuwa tuwa shi ke yanka ta shi ke nan sai haka ta zo ko? Haka abin yake. Haske ya zo ko bai zo ba? Haske ya zo. Sai Allah ya tsare maka dukiyarka ya sanya albarka a nan wurin. Daga wannan abin da ya kamata mu kiyaye kenan. Don haka kai in a ofis yake, kai zato kana da tsallaya a ofisinka, ka ajiye shi, ka ware inda za ka yi nafila, sai kuma dai idan ofisin naka babu wurin nafila. Amma idan ofisi ne wanda kai da kanka zaka gina, ya zato ka yi yalwataccen wuri, ka ware wurin yin nafila. Ka ware wurin nafila inda ba kowa ke shiga wurin ba, ka ajiye wurin ko kuka gebe wurin don da wato in an nema ne a ofisin ka, kaga bai rinka sallah yana wurin, kaga ya an saurin sallah ne, kana yawan nafila a ofisin ka. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. A duk kuma inda kake ya zato in ofis ne ka zato kana da inda zaka yi nafila, sai dai idan babu. To wannan kenan. Dan haka idan daga gida kake, ya zato kayi nafila ne daga gidanka, sa'an nan ka zo masallaci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kamar yadda Aisha take ba mu labari. Kana yusalli fi baitihi qabla zuhri arba'an. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya kasance yana sallah wato a gidansa ne kabla zuhri, kafin sallar azhar, arba'a da raka huɗu yake yi. A kiyaye da kyau. Summa ya kharuju, sa'an ya fita, fa yusalli bin nasi, sai je wa mutane sallah. Dama shi ne limami. Idan ya gama sallah din sai ya tafi masallaci, ma sai ya je wa mutane sallah, zai limanci. Summa yadkhulu, sa'an nan ya shigo, ma'ana ya dawo gida. Idan ya dawo gida, a fa yusalli raka'atayn, idan ya dawo gida raka'a biyu zai. Kaga dan ruwaya ce mai raka'a nawa? Raka'a biyu. Lokacin da zai fita raka'a nawa yayi? Huɗu. Da ya dawo gida raka'a nawa? Biyu. An samu shida kenan. An baita da kyau. Wa kana yusalli bin nas al-maghriba, kuma annabi kaga yanzu ai magana azhar ko, amma ba ta magana sallar asar ba, sai ta sallake. Sai ta ce wa kana yusalli bin nas al-maghriba, ya kasance na mutane sallar magariba. In ya je mutane sallar magariba, summa yadkhulu, bayan ya gama sallar magariba da sa ne ya shigo gida, ay yadkhulu baiti, yadkhulu baiti, sai ya shigo gidana, fa yusalli raka'atayn, bayan sallar magariba sai ya sake zuwa gida sai ya raka'a biyu. Yanzu da muka gama sallah, yanzu sallar magariba mun ai mun zauna mun ci gaba da karatu ko, to sai kowa ya nafila a masallaci raka'a biyu saboda gida, saboda za mu yi karatu. An kiyaye da kyau, saboda karatu za a yi. Amma wanda zai koma gida to ya koma gida je nafila. Wanda koma gida zai je ba zai je wani wuri da wani harka ne daban, kaga daga masallaci ya siya masallaci raka'a biyu, kada ya asarar ta. A kiyaye da kyau, kada ya asarar wannan nafila. To tuna ce gida ake yi, ni kuma gida zan je ba, to nafila ma gaba da an fasa. A'a, kada a fasa, kada a rasa shi gaba ɗaya. Ai 2-0, kai ba kai a gida ba, kai ba kai a masallaci ba. Zaka idan ba gida zaka koma ba, to sai ka yi nafilan a masallaci, sai ka je inda zaka je. Amma idan daga masallaci zaka koma gida, to nafilan ba a so ka yi shi a gida, ka je gida ka je ka yi shi. Ba a so ka yi shi a masallaci, je gida ka je ka yi wannan nafila ne. Da ba an fahimta da kyau. Haka Aisha take rawaitowa, wa kana yusalli bin nas al-maghriba, ya kasance yana mutane sallar magariba. Bayan an yi da sallar magariba din, summa yadkhulu, sa'an ya shiga gida, ay yadkhulu baiti, idan ya shiga gida na fa yusalli raka'atayn, sai ya je sallar raka'a guda biyu a gida. An fahimta da kyau. Yanzu an samu raka'a nawa kenan? An samu raka'a takwas kenan ko? Wa yusalli bin nas al-isha'a, sai ya je wa mutane sallar isha. Bayan lokacin sallar isha sai ya fita ya je ya sallar isha. Idan ya gama sallar isha ne, wa yadkhulu baiti, sai ya sake dawowa gidana. Fa yusalli raka'atayn, sai ya raka guda biyu, ma'ana ba yana shigowa gida, in ya shigo gida raka biyu zai. Muna yin irin wannan, mun sha bayani, amma da wahala ka samu irin wanda zai shiga gida kawai ce bari raka guda biyu bayan sallar isha. Ana shiga kawai abinci ake nema ko, da an ci kawai shi kenan sai a biki kallo ko bacci ko kuma kallo. Nafilan da yake da muhimmanci akan mu ba ma yi, muna da wasanni da shi. Kana shiga gidan ka zato farko abin da zaka yi na mai nafila. Nafilan zaka yi sallar isha, bayan sallar isha din ya zato kayi raka a biyu. In je ainihin Aisha ce ta ce haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Idan muka kana raka'a guda biyu na sallar bayan sallar isha ne, raka'a nawa ke yayi sallar na guda nawa kenan? 10 kenan ko? Na'am. Wa kana yusalli min al-layl, sa'annan ka duba sai ce wa kana yusalli min al-layl, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana sallah min al-layl, wani yanki na dare, kaka ce da daddare, wani yanki na dare, sai da min wani yanki na dare, tis'a raka'atin, raka'a tara manzo Allah yake yi. Ma'ana da daddare annabi sallallahu yana yin raka'a tara wani lokaci. An fahimta da kyau. Fihinna alwitru, a cikin wani raka'a tara nan akwai witri a ciki. Wato manzo Allah sai da ainihin nau'uka na sallar na dare da yake yi, yana iya yin wani lokaci biyu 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 biyu, ko wani raka'a biyu sai ya sallame, ko wani biyu sai ya sallame. An kai da kyau. Akwai ruwaya kuma raka'a huɗu a sallame, raka'a huɗu a sallame. Akwai kuma wanda kuma zai yi raka'a takwas gaba ki ɗaya, sannan ya zama ɗaya. An fahimta da kyau. A hade sannan ya masa zama raka takwas gaba ɗaya zai yi su, zai yi masa zama ɗaya, sannan ya kawo raka ɗaya wutirin sai ya sallama. An fahimta da kyau. Kaga kenan an ka hada da wutiri da wannan rakawoyi guda takwas gaba ki ɗaya, ka zama kenan tara. To annabi na yin wannan.
Da an bayyana da kyau da aka take cewa ainihin wa kana yusalli min al-layli tis'a raka'atin fihinna al-witr, raka'a tara din wutiri tare da wutiri kenan. Wa kana yusalli laylan tawilan, kuma annabi idan ya kasance yana sallah, yana sallah ne dare mai tsawo, ma'ana yana ware lokaci mai tsawo yayi sallah. Ba za alhamdulillah ko ba irin kai alhamdulillah rabbil alamin kuma la wa kawai kai raka 11 kawai ka koma kai ka kwanta, ba haka ake nufi ba. In za ka yi karatu, in kana da karatu alkur'ani, in ma ba ma da ci alkur'ani ne kai ba, malamai su ce ya halatta ka riƙe alkur'ani, ya halatta ka riƙe alkur'ani, ka riƙe, ka riƙa tilawa. Akalla ka samu shafi biyu a tsaye raka'a ɗaya, akalla ka samu raka'a shafi biyu a tsaye. In kuma za ka iya kai samu kowane tsayuwa su muni ɗaya ɗaya, in ba za ka iya ba ka samu shafi ɗaya ɗaya. Akalla kafin ka samu raka'a 11 ka gama gaba kiriya ka samu kusan minti 5 ko minti 10. An bai da kyau, maimako ka yi amfani da minti 5 ko minti 3 ka yi raka'a 11, to me aka karanta, me aka yi? Da ba an fahimta da kyau. Don haka a kana annabi sallallahu alaihi wa kana yusalli laylan tawilan, annabi sallallahu ya kasance yana sallah a dare, yana tsawaita tsayuwa din, yana tsawaita wannan sallah din ka'iman kuma a tsaye, ka'iman a tsaye. Annabi yana dadewa yana sallah a tsaye. Wa laylan tawilan ka'idan, wani daren kuma zai tsawaita sallah kuma amma a zaune. An fahimta da kyau, wani daren annabi zai tsawaita sallan a tsaye yake sallah, wani daren kuma ya tsawaita sallah kuma a ina? A zaune. Kenan nafila ya halatta ka tsaya, ya halatta kai mai ka zauna, musamman ma idan baka da lafiya. In baka da lafiya ka zauna ka yi sallah kuma ka daɗe kuma kana zaune kana tilawa. An fahimta da kyau. Sa'an nan kuma idan kuma kana da lafiya ka tsaya da shi ya fi. Jama'a an kiyaye da kyau, idan ka tsaya kana sallah ne shi ya fi, ka tsaya ka yi sallah. Idan kuma ka zauna ka yi na sallah babu laifi, yayi babu komai. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi kamar da Aisha ta rawaito, wa kana yusalli laylan tawila, ya kasance da sallah a tsaye ainihin kuma lokacin dare mai tsawo, ka'iman a tsaye, wa laylan tawila, wani dare kuma mai tsawo, ka'idan kuma a zaune. Wa kana idza raka'a idza qara'a, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi karatu wa huwa qa'imun, a lokacin yana tsaye yake sallah din, raka'a sai yayi ruku'i, wa sajada sai yayi sujada, wa huwa qa'imun a tsaye. A kiyaye da kyau, annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsawaita sallah, wani daren a zauna, wani daren mai a tsaye, wani daren kuma ma gabaki ɗaya ma yana yin sallan ma wani lokaci ya raba da sallan biyu, wani sallan ya tsaya ya yi sallah, wani sallan wani ɓangaren guda na filan ko ya zauna ya ci gaba da sallarsa. An fahimta da kyau, ma'ana kana iya yi kamar yadda muke yi a sallar tahajjud ko sallar tarawih da ake yi wanda ake cikin dare sallar tahajjud, sai ka iske ana sallah ana sallah saboda yawan karatu wani sai kasa tsayuwa ko sai ya zauna. Idan ana dab da zuwa ruku'i sai ya tashi sai bi ruku'i. Haka muke yi ko yawanci mutane haka suke yi. To shine Aisha take mana bayani a nan cewa wa kana annabi ya kasance idza qara'a wa huwa qa'imun, idan annabi yana tsaye da yake karatu alqur'ani, kira'a da yake yi ya karanta Fatiha, ya karanta sura, amma a tsaye yake karatu, to raka'a sai ya ruku'i, wa sajada yayi sujada, wa huwa qa'imun a tsaye. Ma'ana a wannan ruku'i da sujada baki ɗaya ba zai zauna ba. Allah sauna fahimta wannan gaba din. Abin da yake nufi da wannan gaba din, ma'ana idan zai karatu ba zai wani karatu rabi kuma rabi ya zauna ya karasa karatu ba. An fahimta da kyau. Misali, ka san akwai wani gida ka yi kabbara sai tashi tsaya a sallan dare kamar da muke yi, ana kabbara ana tsaya da sallah, can sai zauna, ana kira da can sai ƙwace ya ƙwace sai ya koma ya ya zauna. Wannan kuskure ne. In zama za ka yi tun a farko ya zai mai a zaune kake, in a tsaye za ka yi tun a farko ka yi mai ka gina sallan a tsaye. Ko sallar tahajjudi ne za ka yi a gida ko a masallaci ko a cikin azumi ko a wajen azumi, in ka san sallar za ka yi ne a zaune, to tun a farko ka gina sallar mai a zaune. In kuma a tsaye ne za ka yi, ka gina sallar mai a tsaye, kada ka fara kuma ka koma kuma ka yi mai ka zauna. Sai dai idan lalura ce, in lalura ta kore komai na rashin lafiya, an fahimta da kyau. To irin wannan, to annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ke bayani a nan, Aisha take mana bayani a nan, wa kana idza qara'a wa huwa qa'im, annabi ya kace idan yayi Fara karatu a tsaye, wa raka'a, a ruku'i zai ruku'i a tsaye, wa sajada yayi sujada, wa huwa qa'im, yana tsaye, mana da ainihin ginin sallarsa da yayi a tsaye din, da shi zai ruku'i, da shi zai koyi zai yi sujada. Amma wa idza qara'a qa'idan, amma sallar tun farko an gina ta ne a zaune, tun sallar farko an gina sallar mai a zaune ya fara karatu. To idza shi da yake za ta buɗe bayani nan, wa idza qara'a qa'idan, idan ya fara karatu ne kuma a zaune, raka'a sai ya ruku'i, wa sajada kuma ya sujada, wa huwa qa'idun, yana zaune. Kenan idan ka gina sallar kuma a zaune, ka kare sa kuma sallar gaba da mai a wannan raka ko a zaune, kada kuma ana cikin baka yi kai mai ka miƙe. Idan ka fara ta a zaune, ka karasa ta a zaune. In ka yi raka biyu a zaune, in ka sallame, ya halatta ka tashi ka kuma kabara a tsaye, wata raka biyu kuma a tsaye. Amma kada raka a ɗaya ka raba shi biyu, raka ɗaya rabi a tsaye, rabi kuma a zaune. Ba haka manzo Allah yake yi ba. Wa kana idza tala al-fajr, to yanzu za ta kuma da mu baya, da muna da 10 a jego, to yanzu za ta dawo da mu baya. Da ta muna bayani sai ta tsallake ta shiga da mu kiyamar laili, to yanzu za ta dawo da mu baya. Wa kana idza tala al-fajr, kuma ya kasance idan al-fajr ta keto, salla raka'atayn, sai raka guda biyu. Kana raka nawa kenan? 12. Amma wancan raka tana da kiyamar laili ne ko? Amma raka'o'i da ke biyu, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, bayan sallan magariba, isha, duka baki ɗaya an kana su da wannan a sallar asuba, kaga raka 12 kenan. An fahimta da kyau? To wa'annan su ne ainihin abin da ya kamata mu kiyaye da kyau. Wa an Ummi Habiba, mun kana wannan ruwaya na ji saboda lokaci ko akwai ruwaya ta ai mun kana sata. Wa an Ummi Habiba, an daga ainihin Ummi Habiba, kalat take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, yana cewa man salla 12 raka'a, wanda duk yayi raka'a 12 fi yawmin wa layla, a dare da yini, buniya lahu bihinna baitun fil janna, za a gina masa gida aljanna saboda wannan sallah raka'a 12 din. An kai da kyau. Man salla 12 raka'a, wanda ya raka 12 fi baitihi, a gidansa, fi baitihi, a gidansa, yaumi ko fi yawmin wa layla ko man salla 12 raka, wanda ya salla raka 12 fi yawmin wa layla, a dare da yini, buniya lahu bihinna baitun fil janna, za a gina masa da wa'annan sallolin, za a gina masa wani gida a aljanna. Rakoyi guda 12 nan da muka karanta a baya, hadisin baya Aisha, wannan hadisi ke fasara ta. Wa'annan rakoyi guda 12 ne in ka lizumce su, to za a gina, za a ɗauki wannan rakoyi 12 baki da a gina maka gida a cikin aljanna. Mutuwa kake da wuya za ka shige ta. Jama'a an kiyaye da kyau, ba ban da ma kiyamul laili, ban da kiyamul laili, ka duba ban da farilla tuku, ban da kiyamul laili tuku, sallolin da aka yi kafin sallah, bayan sallah, kafin sallah, bayan sallah, ita kada za a gina da kuɗin salloli a gina maka gida a aljanna. Da haka in kana buƙatar gida a aljanna, ka lazumci yawan yawan ka yawan yawan nafila, yawan nafila, yawan nafila. Wannan hadisi kuma ainihin da makaranta a yanzu, ainihin ruwayan ta inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ruwaya ce daga ainihin Imam Muslim da ainihin Abu Dawud da Tirmidhi, dukkan su sun wannan ruwaya din. A da lokacin ko dai lokaci ya riga ko a mun riga mun yi bayani dangane da abin da shafi mu'akkada. Akwai bayani ko na gairu salloli ko wanda yake ainihin gairul mu'akkada. Idan Allah subhanahu wataala ya kai mu rana wata da rai da lafiya, sai mu dora daga inda muka tsaya. Kuskure muka yi, Allah ya gafarta mana.